Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fitacciyar jarumar nan ta Kannywood, Saratu Gidado, wadda aka fi sani da Daso, ta riga mu gidan gaskiya a daren ranar Talata. Alhassan Kwalli, wanda shine shugaban jarumai na Kannywood, ya tabbatar da cewa marigayiyar ta rasu a wata mutuwa mai kama da ta fuji'a, ko kuma ka ce ta fuji'a kai tsaye, bayan ta yi sahur na azumin ƙarshe na watan Ramadana da muke ciki, wato yau da ake zama 30 ga watan Ramadana. Ya ce tana zaune da iyalanta sai ta faɗa wa mutane cewa kowa ya je ya kwanta domin a ci gaba da ibada da nufin neman yarda Allah. To amma da safe ba a ga fitowarta ba har zuwa ƙarfe 1 na ranar Talata. Shine ‘yan uwanta suka yi ta ƙwanƙwasa mata ƙofa har ta kai ga an ɓalle ƙofar, inda kuma aka ganta rai yayi halinsa, a cewar Alhassan Kwalli. Alhassan Kwalli ya shaida wa manema labarai cewa za a yi jana'izar fitacciyar jarumar ta Kannywood da misalin ƙarfe 4 na yammacin ranar Talata bayan yi mata gwaje-gwaje a asibiti. Ita dai wannan fitacciyar jaruma ta Kannywood ta jima tana taka rawa a sha'anin fina-finai na barkwanci da kuma fina-finai da ke nuna zamantakewa ta ƙasar Hausa. Saratu Gidado, wadda aka fi saninta da Daso, tana cikin fitattun mata waɗanda suka jima suka kuma yi tsawon rai a sha'anin shirya fina-finan Hausa na Kannywood. Ta yi fice ne bisa yadda take nuna hali na daban a shirye-shiryenta da take fitowa a masana'antar ta Kannywood, inda galibin rawar da take takawa take sanya mutane cikin nishaɗi da ban dariya. Kuma tana nuna hali a galibin fina-finanta na irin iyayen mijin nan masu faɗa, ko kuma ka ce masu ƙarfin iko a dangi. To sai dai a ƙarshe-ƙarshen rayuwarta, jarumar ta Kannywood Saratu Gidado ta mayar da hankali kan shirye-shirye da suka shafi tallafawa rayuwar al'umma, inda ko a baya-bayan nan ta kafa gidauniya ta tallafawa al'umma marasa ƙarfi, kuma an ganta a wani bidiyo tana godewa matar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bayan aike mata da tilin kayan abinci da za ta bi gida-gida da kuma rabawa masu buƙata a daidai wannan lokaci da ake fama da matsin tattalin arziki. Ita dai fitacciyar jarumar ta Kannywood za ka iya cewa tana cikin ɗaiɗaiku waɗanda suka rage a masana'antar shirya fina-finai na Kannywood wanda shekarunsu suka ja, kuma galibin matasa a masana'antar ta Kannywood suna girmama ta, inda suke yi mata laƙabi da Mama Daso. A kusan koyaushe a bidiyon da take nunawa takan nuna hali na barkwanci da kuma ban dariya, inda da wuya ka ganta ta fito a kafafen sada zumunta ba tare da tana yaƙi haƙora ba, a salo na nuna farin ciki da kuma barkwanci kamar da yadda ta saba. Daga cikin irin wannan hali da ta nuna shine da a baya-bayan nan ta karɓi bakuncin shugaban hukumar fina-finai ta Najeriya Ali Nuhu a daidai lokacin da suke tsaka da shirya wani fim, kuma kai tsaye ta zaro wayarta tana yi masa bidiyo cikin yanayi na raha tana cewa shugaban hukumar fina-finai na Najeriya ya albarkaci wannan shirya fim nasu inda ya ziyarce su, kuma sai da tarka shi har ƙofa ana wasa ana dariya. A iya cewa mutuwar fuji'ar da Daso ta yi tuni ta girgiza masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, kuma dukkanin manya-manyan kafafen yaɗa labarai na Najeriya da kuma na ƙasashen waje sun tabbatar da mutuwar tata. Mutuwar Saratu Gidado, wadda aka fi sani da Daso, za ta shiga cikin tarihin mace-mace da aka yi da suka girgiza masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Muna fatan Allah ya ji kanta, ya sa kuma aljanna ce makoma.
Ce mu same shi a can yana yi, a'a, mai wanda yake noma ne duka dai, mai sussuka ce, mace ce, duk mu tafi mu same su ƙauye za mu je in Allah da kuma wasu ƙungiyoyi za mu raba musu in Allah da hadda ƙungiyoyi. Daga fada shugaban ƙasa wannan shinkafa ce 'yar gwamnati, kuma ga ta nan da tarau dan karan da nauyi da kibari, 'yar gwamnati ce daga fada shugaban ƙasa His Excellency Bola Ahmed Tinubu aka ce da so uwar marayu ki raba musu kuma ki dafa. Thank you very much.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fitacciyar jarumar nan ta Kannywood, Saratu Gidado, wadda aka fi sani da Daso, ta riga mu gidan gaskiya a daren ranar Talata. Alhassan Kwalli, wanda shine shugaban jarumai na Kannywood, ya tabbatar da cewa marigayiyar ta rasu a wata mutuwa mai kama da ta fuji'a, ko kuma ka ce ta fuji'a kai tsaye, bayan ta yi sahur na azumin ƙarshe na watan Ramadana da muke ciki, wato yau da ake zama 30 ga watan Ramadana. Ya ce tana zaune da iyalanta sai ta faɗa wa mutane cewa kowa ya je ya kwanta domin a ci gaba da ibada da nufin neman yarda Allah.
To amma da safe ba a ga fitowarta ba har zuwa ƙarfe 1 na ranar Talata. Shine 'yan uwanta suka yi ta ƙwanƙwasa mata ƙofa har ta kai ga an ɓalle ƙofar, inda kuma aka ganta rai yayi halinsa, a cewar Alhassan Kwalli. Alhassan Kwalli ya shaidawa manema labarai cewa za a yi jana'izar fitacciyar jarumar ta Kannywood da misalin ƙarfe 4 na yammacin ranar Talata bayan yi mata gwaje-gwaje a asibiti. Ita dai wannan fitacciyar jaruma ta Kannywood ta jima tana taka rawa a sha'anin fina-finai na barkwanci da kuma fina-finai da ke nuna zamantakewa ta ƙasar Hausa. Saratu Gidado, wadda aka fi saninta da Daso, tana cikin fitattun mata waɗanda suka jima suka kuma yi tsawon rai a sha'anin shirya fina-finan Hausa na Kannywood. Ta yi fice ne bisa yadda take nuna hali na daban a shirye-shiryenta da take fitowa a masana'antar ta Kannywood, inda galibin rawar da take takawa take sanya mutane cikin nishaɗi da ban dariya. Kuma tana nuna hali a galibin fina-finanta na irin iyayen mijin nan masu faɗa ko kuma ka ce masu ƙarfin iko a dangi. To sai dai a ƙarshe-ƙarshen rayuwarta jarumar ta Kannywood Saratu Gidado ta mayar da hankali kan shirye-shirye da suka shafi tallafawa rayuwar al'umma, inda ko a baya-bayan nan ta kafa gidauniya ta tallafawa al'umma marasa ƙarfi, kuma an ganta a wani bidiyo tana godewa matar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bayan aike mata da tilin kayan abinci da za ta bi gida-gida da kuma rabawa masu buƙata a daidai wannan lokaci da ake fama da matsin tattalin arziki. Ita dai fitacciyar jarumar ta Kannywood za ka iya cewa tana cikin ɗaiɗaiku waɗanda suka rage a masana'antar shirya fina-finai na Kannywood wanda shekarunsu suka ja, kuma galibin matasa a masana'antar ta Kannywood suna girmama ta, inda suke yi mata laƙabi da Mama Daso. A kusan koyaushe a bidiyon da take nunawa takan nuna hali na barkwanci da kuma ban dariya, inda da wuya ka ganta ta fito a kafafen sada zumunta ba tare da tana yaƙi haƙora ba, a salo na nuna farin ciki da kuma barkwanci kamar da yadda ta saba. Daga cikin irin wannan hali da ta nuna shine da a baya-bayan nan ta karɓi bakuncin shugaban hukumar fina-finai ta Najeriya Ali Nuhu a daidai lokacin da suke tsaka da shirya wani fim, kuma kai tsaye ta zaro wayarta tana yi masa bidiyo cikin yanayi na raha tana cewa shugaban hukumar fina-finai na Najeriya ya albarkaci wannan shirya fim nasu inda ya ziyarce su, kuma sai da tarka shi har ƙofa ana wasa ana dariya. A iya cewa mutuwar fuji'ar da Daso ta yi tuni ta girgiza masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, kuma dukkanin manya-manyan kafafen yaɗa labarai na Najeriya da kuma na ƙasashen waje sun tabbatar da mutuwar tata. Mutuwar Saratu Gidado, wadda aka fi sani da Daso, za ta shiga cikin tarihin mace-mace da aka yi da suka girgiza masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Muna fatan Allah ya jikanta, ya sa kuma aljanna ce makoma. Kuna da damar sake sauraron wannan rahoto.